Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Dr. Maurice, kashi na 20. Zuwanta lalle ya rage min nauyi sosai. Na yanke shawarar fawwala Allah komai na rungumi ƙaddarata, sannan komai da ya danganci ya Kamal na goge shi a rayuwata, wayar da ya siya min ma na fasa ta. Washe gari na shirya zuwa wurin aiki. Duk wanda ya kalle ni zai fuskanci ina cikin damuwa, duk da cewar ina ƙoƙarin ɓoyewa. A makaranta ma sai da Amina ta fuskanta, na ce mata babu komai. Bayan wata 2, tun faruwa abin na ya Kamal bai dawo gida ba, wanda a lokacin babu wanda na tsana na gani a duniya sama da shi. Rayuwata na ci gaba da yi, duk da cewar a kullum sai na yi addu'ar Allah ya bi min haƙina. Ya cuce ni, ya lalata min rayuwa, ya cire ni cikin sahun 'yan mata. Hakan da nake tuna yake tada min hankali ya jefa ni a damuwa. Daga kansa ne alƙawarin na rufe ƙofar soyayya. Cikin wata 2 kwata-kwata ban ga al'adata ba, gashi muna shirin shigowa wata na 3. Ni dai ban kawo komai a raina ba, duk da cewa wannan shine karan farko da ya min hakan. Na dawo wurin aiki yamma liƙis, ciwon kai da zazzaɓi suka rufe ni. Kan a ce me sai amai, haka na fito tsakar gida ina ta kwarawa. Gogo Asabe ce ta fara fitowa tana sallallami, tana faɗin wai me zan gani? Jama'ar gidan nan ku fito ku taya ni gani. Kankace me duk sun yo waje, an taru a kaina. Ina Hajara ta tafa hannuwa tana faɗin yau dai mai faruwa ta faru. Abin naki har ya kai kunso mana ciki. Na ɗago a razana na kalle ta, jin kalmar ciki. Kalle ni da kyau, fitsararriya 'yar iskar banza. Iskancin naki har ya kai ga yin ciki. Gogo Asabe ma ta karɓa da faɗin yanzu abin kunya da zaki jawo mana kenan Nana. Cikin shege? Yanzu karuwanci kika zaɓa? Hankali na ya masifar tashi. Kada a ce cikin ne da ni. Ya ji mai ta ce yanzu ku magana da kuke kun tabbatar cikin ne? Ina Hajara ta ce ga alamu nan sun bayyana. A lokacin ne kuma yaya Zubairu ya shigo, ya ce tashi za ta yi mu je asibiti. Shi ne daidai cewar yaya Jummai. Wani kullutan abu ne ya tsaya min a wuya. Tun tashi na duk ciwon da nake yi babu wanda ya taɓa damuwa da ya kai ni asibiti. Amma yau saboda abin sharri za su kai ni. Mun je asibiti. Dakta ya ɗebi jini na ya min text. Zuciyata kuwa banda dukan uku uku babu abin da take. Tsoro da fargaba duk suka lulluɓe ni. Har dakta ya da daga gurin test bana cikin nutsuwata. Sai ji ne ya ce tana da ciki wata 2. Ban san lokacin da na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka cuce ni. Allah ya isa tsaka. Ban ƙarasa ba sakamakon faɗuwa da na yi a wurin. Ban kuma da hayyaci na ba sai a gadon asibiti. Lokacin babu kowa a tare da ni. Wani kukan bakin ciki na fashe da shi, hakan ya sa dakto ya shigo. Yana shigowa na shiga roƙonsa, don girman Allah ka raba ni da cikin nan. Ba na so. Kin ga yarinya, mu ba ma zubar da ciki a nan. Kuma ina baki shawara zaki iya rasa kanki idan kika ce zaki zubar. Lokacin da kuke iskancin ai ba kwa jin shawara, don haka ki tashi ki tafi gida. Ni ba na tausayin irin ku ko kaɗan. Sa'a ma kika ci na baki kulawa. Haka ina zubar hawaye na bar asibitin. Duk da nisan asibitin zuwa gida a haka na tafi a ƙasa. Ina shiga yaran gidanmu suka hau yi min kiɗa da waƙa, mai wasa da maza karya, tayo abin kunya. Gogo Asabe ko cewa ta a share nan ciki lafiya, karuwanci yayi rana. Ina Hajara kuma ta tuntsire da dariya, sai nake ganin abin kamar daɗi ya musu, bayan ɗanta ne ya mun. Daidai ƙofar shiga ɗaki na ji an fusgo ni da ƙarfin tsiya. Na jiyo sai na ga malam tsaye da zabgegiyar bulala. Kafin ne wani motsi ya shiga dukana ta ko'ina, yana ta tsine min albarka. Yana faɗin ni zaki ja abin kunya? Shegiyar yarinya? A raina ko jin nake idan ma abin kunya ne ai shi ya ja. Bai damu da tarbiyyata ba, bai taɓa damuwa da wani hali nake ciki ba. Sai yanzu da haka ta faru? Wai ma uban waye muke cikin? Ba tare da tunanin komai ba na ce ya Kamal. Wani mugun mari na ji a fuskata wanda sai da ya sa na yi ƙasa. Kafin na ɗago na ji hauri ta ko'ina. Ina Hajara ce ke faɗin shegiya, sharri zaki masa? Ka ga tsinanniya, haihuwar Allah wadai? A gidan uwarki ya miki cikin? Yau sai na ga bayanki. Ta ci gaba da duka na ta ko'ina, Gogo Asabe na faɗin ƙara mata. A ranar nan na da ku kamar ba zan yi rai ba. Gidanmu babu wanda ya ji tausayina, haka babu wanda ya yarda ya Kamal ne min ciki. Kowa ya ƙaryata ni. Jikina babu inda baya min ciwo, ga bakina da ya fashe, fuskata ta kumbura sintim, ga ciwon laulayi ga na duka. Labari fa nan da na yabi unguwanmu wai na yi cikin shege. Ko ina maganar ake, bani da halin fita. Dan da na fito za a hau nuna ni, dole na koma gida. Hatta ƙawata Amina sai ta daina kula ni. Na shiga matsananciyar rayuwa mara misaltuwa. Ran da na koma aiki gidan su Anti Sakina kuwa Momi Hindu kora ta tai, tana faɗin ni da ma hankali na bai kwanta da yarinya nan ba. Ke kika nace sai an ɗauke ta. Gashi nan ai. Amma Sakina ta bata amsa da wallahi momi babu ruwanta, akwai dai wani abu a ƙasa.
Sai dai tun kan ta rufe baki momin ta ce, "Da Allah rufe mana baki." A dole Anti Sakina ta yi shiru ba don ranta ya so ba. Sai dai har gidanmu ta zo don ta tausaya min halin da na shiga. Saboda a ranar wani irin ciwo ne ya tasan min. Ina jin jiki sosai. Ba shiri ta ɗauke ni zuwa asibiti. Likita ya tabbatar mata da damuwa ce ta min yawa sosai, wanda hakan ya so ma taɓa lafiyata. Don haka ya kwantar da ni. A lokacin ta buƙaci jin komai, ni ma kuma ban ɓoye mata komai ba na sanar da ita. Ta yi ta hawaye, ta kuma ɗauki alƙawarin bani dukkanin kulawa da ta dace. Kowa ya guje ni a lokacin, kowa ya ƙyamace ni, kowa hantara ta yake. Mutum ɗaya ce ta tsaya min, ta nuna min ƙauna, ba ta juya min baya ba. Anti Sakina ta ƙara matsayi da girma a rayuwata. Na ji duk duniya bani da kamarta. Ta taimaki rayuwata sosai, ta ɗauki duk wata ɗawainiyata. A gidanmu ko bakin ƙofa na fito sai na samu wanda ya gaya min magana. Sun mai da sunana karuwa, kullum sai na sha kuka kamar raina zai fita. Damuwa ta min yawa, abinci ko bana iya ci, bacci ya ƙaurace wa idanuna. Kullum tunanina ya rayuwata za ta kasance a gaba kaɗan. Ta ya zan reni ciki har na haihu? Idan ya girma me zan ce masa? Ta wace hanya aka same shi? Na san ba zai taɓa alfahari da ni a matsayin mahaifiyarsa ba. Zai yi rayuwa cikin kunci idan ya san asalinsa. Wannan tunanin ke ƙara jefa ni a damuwa, wanda hakan yana cikin dalilin kamuwata da ciwon zuciya a 'yan ƙananan shekaruna. Ranar da ya Kamal ko ya kammala karatunsa ya dawo, ina jin 'yan gidanmu na masa oyoyo da taya shi murnar dawowa. Har ya sake sanar da su ya samu scholarship a ƙasashen Turai. Ina ɗaki na jiyo guda Inna Hajara, tana yi tana habaici, wanda ya so ya zama musu faɗa tsakaninta da Gogo Asabe. A daren ranar nima na same shi har ɗakin shi, amma sai ya dube ni yana faɗin, "Me kika zo yi nan? Ko kin zo in ƙara miki wani ne?" Cike da takaici na ce, "Kayi ajiya a cikina." Wani mugun kallo ya watsa min yana faɗin, "Ban gane ba." Ni ma na bashi amsa da, "Eh, ina ɗauke da cikinka wata 3." "Ke? Ni za ki kalla ki ce kina ɗauke da cikina? Daga yi so ɗaya? Don uwarki ki je ki nemi uban cikinki." Ni kuma na ƙara dakewa ina faɗin, "Wallahi kai ne." Sai kawai ya kai min mari yana faɗin, "Wallahi idan kika ƙara danganta da cikinki sai na saɓa miki kamanni." Ganin yayo kaina na fice a guje ina masa Allah ya isa, tare da ƙara jin tsana sananin kuwa a raina. Bayan abubuwa sun ɗan lafa, Anti Sakina ta buƙaci na dawo aiki idan zan iya, da alƙawarin cewa za ta sa a rage min yawan aikin. Ranar da na fara zuwa na tarar da Momi Hindu a falo, na gaishe ta, amma bata amsa min ba, sai kawai ta juya min baya tana faɗin, "Ki koma inda kika fito. Dan ba za ki zo ki lalata min tarbiyyar yara ba." Har zan yi magana Anti Sakina ta min alama da na shiru, sannan ta ce min na koma. Gaba ɗaya na ji na sare, tunda har Anti Sakina bata ce komai ba, na san na rasa aiki na kenan. Haka na koma gida cike da ƙunar zuci. Bayan kwana 2 Anti Sakina ta zo har gida ta sake sanar da ni cewa Momi Hindu ta amince na dawo aiki. Ban tambaye ta yadda aka yi ba, amma na san ita ta yi ƙoƙarin shawo kanta, kuma na yi murna sosai, sannan na mata godiya. Na koma kan aikina, sai dai mutanen gidan gaba ɗaya sun canza min, har 'yan aikin. Anti Sakina ce kaɗai bana fuskantar wani canji daga gare ta. Na rage laulayin cikin sosai. Momi Hindu ko san bata tausaya min, aiki take jibga min kamar hauka. Ranar ta buƙaci na wanke toilet ɗinta, ashe tsautsayi ke kira na. Santsin tiles ya ja ni, na faɗa akan cikin, take jini ya ɓalle min. Cikin tsoro na shiga kiran sunan Anti Sakina, ganin ita kaɗai ce za ta iya taimaka min. Aiko a ruɗe ta shigo ban ɗakin. Take ta kira sauran ma'aikata aka ɗauke ni zuwa asibiti. Na sha wahala sosai kafin na dawo hayyacina. Dakta ya tabbatar cikin ya zube. Aka min wankin mara wanda shi ma ba ƙaramin azaba na sha ba. Ba ƙaramin daɗi na ji ba da cikin ya zube. Anti Sakina da kanta ta riƙa bani shayi a baki. Kwana 2 da na yi a asibiti sosai ta bani kulawa kafin aka sallame ni. A zato na zubewar cikin zai rage kyamata da al'umma ke yi. Sai dai kash, babu abin da ya rage sai ma ƙaruwa. Ana cewa zubar da cikin nai, dama na saba kenan, ina yi ina zubarwa. Ranar na ga cin mutunci wurin 'yan gidanmu, suna faɗin na yi kisan kai. Halina ne in yi ciki in zubar. Na yi kuka, na yi kuka, daga ƙarshe na miƙa damuwata ga Ubangijina. Sati ɗaya ban fita waje ba, don duk fita sai na samu masu jifana da mugayen kalamai. Cikin gidanmu ko kullum da kalar sunan da suke kirana. Wannan ya haddasa min ciwon zuciyar da har yau nake fama da shi. Haka nake rayuwata cikin kunci da baƙin ciki. Ya Kamal ya koma ƙasar waje karatu. Ban sake sa shi a ido ba sai bayan kusan shekaru 3. A duniya babu wanda na tsana kamar shi. Dan shi ya yi silar rugujewar farin ciki na. Ya yi silar da kowa ke min kallon karuwa. Na taso a gurɓataccen gida. Aisha babu namijin da zai yi sha'awar aure na idan ya ji labari na. Ban san mahaifiyata ba. Ba ni da tabbacin su ne ainihin dangina. Sai yana na ta fashe da wani irin kuka mai taɓa zuciya. Aisha kuma ta rungume ta tana taya ta. Sai ya zama ba mai lallashin wani. Tsawon mintuna 10 suna kukan, kafin Aisha ta tsagaita da nata, ta raba jikinta da Nana ta riƙo hannunta.
Ta ce, "Nana, labarin kina da matuƙar ban tausayi, amma yadda kike aibanta kanki labarin bai kai muninsa ba. Kowane ɗan adam da tasa ƙaddara, ke wannan ita ce taki. Addu'a za ki riƙa yi Allah ya baki ikon cinyewa. Insha Allah komai zai zo ya wuce kamar ba a yi ba." Nana ta tsagaita kukanta tana gyaɗa kanta, sannan ta ce, "Ta ya zan wanke kaina gurin Anti Sakina? Ta fahimci ba cin amanar ta ne ba. Ki kwantar da hankalinki, yanzu ki bari ki samu lafiya." Nan ma ta ƙara gyaɗa kanta. Ti ta haɗa mata mai kauri ta bata ta sha, sannan nurse ta shigo ta bata magunguna. 'Yan gidansu Aisha sun zo sun duba Nana, mahaifiyar Aisha ma ta zo da kanta. Sakina kotun fitar Dr. Muhriz ta koma ta yi kwanciyarta, sai da safe ta shirya zuwa gidansu, ko kallo ɗakin Nana bai ishe ta ba. Haushinta take ji sosai a ranta, wanda kaso 90 kishi ne. "Momi, ina tunanin sanar da Momi Hadiza abin da ke faruwa," cewar Sakina. "Ki riga ni furta abin da yake raina. Ita za ta ɗauki mataki sosai a kan shi, mu kuma mu ji da 'yar iska." Sakina ta amsa da to, don haka ta ɗauko wayarta, bugu ɗaya ta ɗauka. "Yanzu nake shirin kiran ki ai. Ina wuni? Lafiya. Kina aikin mai har Muhriz ya fara soyayya da 'yar aikinki?" "Mummy, ni ma wallahi ban sani ba." "Sakacinki ne, amma har yaushe mijinki zai so 'yar aiki? 'Yar aikin ma da ba kowa ba irin Nana. Kin bani kunya wallahi. Kin rako mata kawai, amma san baki da kula, baki iya tattalin miji ba. Rashin kulawarki ne yasa har ya so mu kula 'yar aiki." Tana faɗan hakan ta kashe wayarta tana jan tsaki. Maganganun Momi Hadiza sun matuƙar ɓata ran Sakina. Banda soyayya da take wa Muhriz, da ba ta jin yau za ta haƙura ta ci gaba da zama a gidan shi. "Lafiya dai?" Momi da ta faɗa. Ta san komai kuma wai laifina take gani. "Ai dole ta ga laifinki mana. Kin ɗauki ƙatuwar budurwa kin je da ita gidan miji. Kin sake mata komai na gidanki. Ai dole ta ƙwace miki miji." Sakina ko ƙwalla ta ji ta cika mata idanu. Nadama sakarwa na komai take na gidanta da tsantsar kishin da ke cinta. "Ba kuka za ki tsaya yi ba. Ki tashi maza ki je ki kore ta. Ta bar miki gida." Momi da ta faɗa cikin tsananin ɓacin rai. Sakina ko cikin zafin rai ta miƙe. Saudat ma ta tashi za ta bi ta. Momi da ta ƙara da faɗin, "Ai gara ki bi ta ku ci mata uwa. Kar ku raga mata wallahi." Saudat ta bi bayan Sakina. Har sun kai ƙofa sai suka jiyo muryar Momi Hindu. "Ku jira ni ma mu je tare, sai na nuna mata ainihin kala ta yau." Sai dai isassu gidan ba inda ba su duba ba amma ba ta nan. "Ta gudu tsinanniya," cewar Saudat. "Ai shi kenan ma an huta," cewar Momi Hindu. Sakina ko shiru tai tana jin takaicin rashin ganin Nana. Dan ta so ta sauke mata ruwan bala'i. Momi Hindu da Saudat kuwa sai kumfar baki suke. Nana ko kwanan ta biya asibitin, amma bata ga Dr. Muhriz ba. Sosai take jin kewarsa a tare da ita. Gasansa da kullun ƙara cika zuciyarta yake. Ta san ko shakka babu ya rufe ta a babinsa, ba zai taɓa aurenta ba. Ta ji daɗin hakan, dan Anti Sakina za ta samu kwanciyar hankali, yayin da ɓangare ɗaya kuma na zuciyarta ke cikin tsananin damuwa na rashinsa. Aisha da 'yan gidansu ne ke ta ɗawainiya da ita a asibitin, su suka zame mata dangi. Momiyin da ke ta faman zirga-zirga a ɗakinta, tana ta tunanin hanyar da za ta bullo wa al'amarin, dan ta sha alwashin ba zai auri 'yar aiki ba. Ita Hajiya Hadiza yaronta zai aure wa 'yarta 'yar aiki? Ai har abada ba zai taɓa faruwa ba. Ba za ta yarda a ja mata abin kunya a faɗe ta a gari ba, ya ja mata raini a cikin ƙawayenta. Murmushin gefen baki ta yi ganin ta samo bakin zaren. A ɓangaren Kamal ko damuwarsa ta rashin Nana kullum ƙaruwa take. Soyayya tana ƙaruwa a zuciyarsa, yana jin kamar zai haukace. Wurin aiki kowa ya rasa gane kansa. Yanzu har ta kai ko ina ya samu rubuta sunanta yake. Takardunsa na ofis duk ya zane da sunanta, kamar wanda aka yi wa asirin santa. "Wallahi zaman ɗakin nan duk ya ishe ni, ko za ki kama min mu ɗan zagaya ne kafin su zo su ƙara min drip ɗin?" Cewar Nana. "Gaskiya ya kamata ki zagaya, za ki ɗan ji ƙarfin jikinki." Aisha ta faɗa, sannan ta kama ta ta sa hijabinta da takalminta. Suka fito haraba asibitin suna zagaya suna hira. "Wacce ai ita ce yarinyar da Hajiya ta ce na sa ido a kanta, idan na ganta tare da oga in faɗa mata." Direban Muhriz ya faɗa yana kama baki. Nan take ɗauki waya ya danna kiran Momi Hadiza, ya faɗa mata. Ta ja wata irin ashariya tana faɗin gata nan zuwa. Nana ko komawar su ɗaki kenan. Nurse ta zo ta sa mata drip, cikin minti 5 bacci ya ɗauke ta. Aisha kuma na gefenta tana ta taɓa waya. Dr. Muhriz yana zaune a ofis ɗinsa shiru. Tunanin Nana ya cika ransa. Yana jin tsananin haushinta na rayuwar da ta jefa kanta. Kowane ɗaki na asibitin yana ɗauke da na'urar kamara da sauran sassan asibitin. An yi hakan ne kuma saboda tsaro. Lokuta da dama yana zama ya kalli me ke faruwa a asibitin. Har ya zo kan ɗakin da Nana ke kwance. Kamar zai wuce, sai kuma ya tsaya yana kalla. Labarin da ya ji ta soma ba Aisha ya sa ya mai da dukkanin hankalinsa yana saurare. Cikin bacci ta jiyo muryar Momi Hadiza. "Ke, har kin yi matsayin zama a asibitin nan?" Ta kalli nurse ɗin da ke gefe. "Maza cire mata drip ɗin nan." Jiki na rawa nurse ɗin ta cire.
To ruwa ba sa'an kwando ba ne, haka bakin rijiya ba gurin wasan makaho ba ne, sannan wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Yadda kika san nisan sama da ƙasa, haka Muhriz ya miki nisa. Banda kwaɗayi irin na karuwa, ina ke ina Muhriz? Wallahi wallahi ko sunan Muhriz na ƙara ji a bakinki, sai kin gwammace biki zo duniya ba. Talaka matsiyaciya mara tushe irin ki ɗana zai aura? Wallahi ba za ta yiwu ba. Ko bayan raina Muhriz ba zai aure ki ba. Nana ko tuni ta jiƙe sharkaf da hawaye. Aisha na ta hawayen tausayinta. Kayan da ke ɗakin ta soma wurgi da su waje. Kana ta fusgo Nana da ƙarfi ta wurgo ta waje. Yadda kika bar ɗakin nan, haka kin bar rayuwar Muhriz har abada. Ko sunansa kar ki ƙara furtawa, dangin tsiya. Ko ta kan kayansu basu bi ba, Aisha ta ji hannunta suka fice daga asibitin suna kuka. Dr. Maurice ko hawaye ne akan fuskarsa na tausayin labarin Nana. Sabuwar ƙaunarta da tausayinta na ƙara lulluɓe shi. Hankaci bai ɗauka a gefensa ya share hawayensa. Na yi alwashin auren ki Nana, zan baki dukkanin gatan da kika rasa. Zan ɗaga darajarki, zan zame miki uwa da uba da dangi. Ya ƙarasa yana miƙewa zuwa ɗakin. Tiris ya tsaya ganin Momi tsaye bakin ƙofar ɗakin. Wani mugun kallo ta watsa masa tana faɗin sakarai mara tunani. To na kore ta. Kai ma daga yau ba kai ba ita. Kuma wallahi idan ina numfashi a doron ƙasa ba za ka taɓa aurenta ba. Bai taɓa jin haushin Momi irin yau ba. Bai taɓa jin kamar ya canza uwa irin yau ba. Bai taɓa jin ya tsani irin rayuwar da ya taso irin yau ba. Har suka isa gidansu Aisha Nana na kuka. Da Aisha ta sanar da mamansa abin da ya faru, sai ta yi ta mamakin hali irin na Momi Hadiza. Kuma ta yi alkawarin zamewa Nana uwa, ta lallashe ta tare da faɗa mata kalamai masu kwantar da hankali. Nana ta so koma gidansu ko da kuwa kullum za a riƙa ɗiban naman jikinta ne ana soyawa, amma maman Aisha ta hana ta. Ta nuna fushinta sosai, ganin hakan ya sa ta amince da zaman gidan. Bayan sun shiga ɗaki Aisha ta ci gaba da lallashinta da kalamai masu daɗi. Nana lokaci yayi da zaki wa kanki faɗa, ki manta komai, ki ci gaba da rayuwarki, ki yi ƙoƙarin yaƙi da zuciyarki har ki cire soyayya da kike wa Dr. Maurice. Ko don cin mutuncin da mahaifiyarsa ta miki, ba na son ki aure shi. Nana ta gyaɗa kai tana faɗin Allah yadda zan yi ƙoƙari Aisha. Da haka ta ƙudiri aniyar yin nisa da Dr. Maurice, Sakina da duk wani abu da ya dangance su. Duk da cewar ta so wanke kanta a wurin Sakina, amma ta san hakan ba abu ne mai yiwuwa ba. A daren yau Dr. Maurice bai rintsa ba. Kwana yana juyi yana tunanin ina zai gana na. Bai taɓa tsintar kansa a damuwa irin ta yau ba. Bai san haka zafi da raɗaɗin so yake ba sai yau. Ya yarda ƙauna da so daga Ubangiji ne, don shi ya saka masa ƙaunar Nana ba tare da ya sani ko ya shirya ba. Ya miƙe ya ɗauro alwala ya so gabatar da nafilfili. A ɓangaren Nana ita ma hakan ce ta kasance, don tuni soyayyar Maurice ta gama zagaye mata zuciya. Ta rasa wace irin ƙauna take masa. Ta yarda ƙauna ce daga Ubangiji wadda ba ta da iko a kanta. Don haka ita ma daren rana ta ƙara da shi ne wurin kai kukanta ga Ubangiji. Mummy Hadiza ko washe gari tun ƙarfe 11 na safe ta shirya zuwa gidan Hajiya Nuratu. A falo ta tarar da ita tana karyawa. Hajiya Hadiza ke ce da safen nan haka? Cewar Hajiya Nuratu da mamaki. To Allah dai ya sa lafiya. Lafiya ce ai ta kawo ni. To alhamdulillah. Bayan ta zauna ta nutsa, da nisa ta ce dama akan magana da muka yi da ke ne kan Muhriz ya auri Salma. To na yi tunani kuma na yanke shawara ya aure ta ɗin. Cike da farin ciki Hajiya Nuratu ta ce masha Allah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Amin, Momi Hadiza ta amsa, ta ƙara da cewa kuma bana son ya ɗauki lokaci, in son samu nema a cikin satin nan. To ai shi kenan, mu a shirye muke, cewar Hajiya Nuratu, duk da abin ya zo musu da sauri, amma tana gudun kan Maurice ya subuce musu. Momi Hadiza ko a ranta ta gwammace ya auri Salma ne akan ya auro mata Nana. Sakina ko kwata-kwata ta rasa gane kan Maurice, ya canza mata sosai, ba ta ganin walwalarsa ko kaɗan, wanda hakan ba ƙaramin jefa ta yi a damuwa ba. Duk iya ƙoƙarinta na shawo kansa abin ya ci tura. Ɓangaren Nana ko ta fawwala Allah komai, ta ci gaba da zuwa makaranta, sai dai ta koma saka niƙab, ba kowa ke gane ta ba. Dan san ba ta son kowa daga gidan su Sakina ko gidan su Maurice ya ganta, yayin da Maurice kuma ya baza koman neman ta, tare da alƙawarin lada mai tsoka ga duk wanda ya ganta. Kai, ina ma ni ce zan ga Nana. Abokan hira, ga wanda Allah ya sa ya ga Nana, ma haɗu a kashi na gaba domin jin wace irin kyauta zai samu. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.